Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe, kashi na uku. Ban san inda yake ba, amma dai a garejin da nake kai tallan waina muka haɗu da shi ya kawo gyaran motarsa. Ya sayi waina ya buƙaci lambata, na ce mashi ba ni da waya. A haka kusan kullum sai ya zo garejin don kawai ya gani. Har ya min tayin soyayyarsa. Bayan na gada shi shekaran jiya na amince. Daren jiya ko ya same ni har ƙofar gida ina suya awara ya bani ita. Bayan fa ya min juye. Kwala mata kira da mahaifiyarta Sahura ta ne hana ta furta zancen da ta yunkuro da nufin yi. Ta tattare kwalin waya ta miƙe tana faɗin, "Bara na je, na san yanzu Umma ta kammala waina. Duk sauran ƙarin bayani idan na dawo zaki ji." Da kallo na raka ta ta fice. Na gaza cewa komai saboda giyar mamakin da ta shayar da ni. Haka na zauna ina bitan zantuka Amira tare da yi musu tankaɗa da rairaya. Ƙatuwa ajiyar zuciya na sauke ina tallafe kunci na. Lallai Amira ta kusa tafi ƙarfi na. A kwanakin baya sai da muka daina magana da ita don kawai na gaya mata gaskiya akan irin shigar banzan da take yi in za ta fita talla. Ko da na yi mata magana sai ta kaɗa baki ta ce min idan ba ta kwalliya wa zai kalle ta balle haye sai abin da take sayarwa. Yanzu ga halin da ta tsira na biye wa samari. To maza lalatacciya, tashi gari ya waye, ga kunu can ya kammalu. Na tsinkayo amon ummata da ya nasarar dawo da ni duniyar zahiri daga karatun wasiƙa jakin da na faɗa. Zumbur na miƙe, na rarumo hijabi na nasa, na bayyano waje. Tana tsaye a baranda ta cika ta yi him da dukkanin alamu ƙiris take jira ta fashe. Na durƙusa a gabanta, sai dai tsoron da ya mana katutu a cikin kalbi na ya hana na furzar da zancen da ya makale mana a bakina. "Uban me kike jira? Shegiya mai zubin aljanu." Ta doka mini tsawa da ta tilasta mini rintsa idanuna, kirjina yana tsananta bugu. Na risana da kaina ƙasa kafin na soma faɗin, "Dama tambayar na nawa ne zan yi." Da alama zancen nawa ya yi tasiri wajen ƙara rura wutar da take huruwa a cikin ƙirjinta. Ta yi kwafa tsabar takaici, duk da idanuwana suna ƙasa, amma a jikina nake jin ni take kallo. "Amatullah, kina ƙure ni fa, kina tuntsira ni. Ina jiya miki tsoron ranar da zan yi wasan kura da ke a cikin gidan nan. Don ubanki na 1,500. Idan kin ga dama ki dawo min da shi yadda kika fita da shi. Tunda dama ke baki gaji abin arziki ba, tsinanniya." Babu shiri na ɗago kaina. "Dan Allah Umma ki yi haƙuri, in ranki ya ɓaci ki dinga yin shiru. Kullum ana gaya mana Islamiyya cewa ba a son a dinga yi wa 'ya'ya irin wannan kalaman." Kallon da ta tsare ni da shi ne ya sa na yi shiru tare da mai da kaina ƙasa, ƙwalla suka ciko min a kurmin idaniyata. Fahimta abin da shirinta yake nufi ya sa na tashi, na ɗauko gammo na ɗora bokitin kunun a kaina. Numfashi mai zafi na fesar daga bakina ina ƙarewa layin namu kallo, dan ban san ma inda zan nufa na sai da wannan kunun ba. Aman murya Awal da suka yi wa ƙofofin kunnuwa na saukar bazata. "Amatullah kenan, ‘yan mata adon gari, matar manya, irin ta gaban mota." A tsorace na waiga ina bin shi da kallo cike da son ƙarin haske. Kamar ya san abin da yake cikin raina ya ci gaba da magana kansa tsaye ba tare da tsoro ko shayan komai ba. "Allah ya miki zubi da tsari, uwa uba gadiri kamar ke kika zana kanki. Wallahi babu namijin da zaki wulga a gabansa bai ji wani abu a cikin ransa ba. Ni dai sai yanzu na fahimci na yi zaɓen tumun dare. Sam Ummi ba ita ce kalan matan da nake so ba. Sai dai an ce da babu gara ba daɗi. Amatullah, na miki alƙawarin matuƙar kika amshi soyayyata to a shirye nake da na yi watsi da Ummi daga cikin zuciyata. Dama can ba shiga can ciki ta yi ba." Shekeke na tsaya ina kallonsa, raina cike fal da mamakin furucinsa da yadda yake wani kanne idanu guda yana wani lashe leɓen bakinsa kamar maye. Na gyara tsayuwa kafin na haraɗo jarumtata har na samu ƙarfin gwiwa iya furta, "Awwal, babu abin da ya haɗa ni da kai. Saurayin Ummi ne kai, kowa ya shaida hakan. Na roƙe ka don girman Allah wanda yake mana ruwa da ƙanƙara ka fita daga harkata. Ko har ka manta abin da ya faru ne? Ba na son na ƙara tsoma kaina a cikin wata masifa." Na ƙarasa zancen cikin sigar roƙo da magiya. Sai dai ga dukkan alamu roƙon na bai ɗaɗa shi da ƙasa ba. "Tun ranar da na ido huɗu da ke Allah ya ɗora min sonki a cikin zuciyata. Ni ma ba yin kaina ba ne Amatullah, kuma ina mai baki haƙuri akan abin da ya faru. Ban yi da wata manufa ba, kuma ban yi tunanin lamarin zai yi ƙamari haka ba. Ki yi haƙuri ya ke sarauniya." Yana rufe bakinsa muka ido huɗu da Salmanu ƙanin Ummi ya dawo daga aiken da aka yi masa. Ina ganin sa na sha jinin jikina, dan na san na yi shuka ne a idon makwarwa, tunda ya gani da Awal sai ya je ya isar wa Ummi. "Ka gani dai babu ruwana, ina zaman zamana ba za ka ja min bala'i da masifa ba, ka ga tafiyata." Ina gama faɗin hakan na juya na bar ƙofar gidan da sauri har ƙafafuwana na sarƙewa. Sai da na fita daga layin gaba ɗaya sannan na sauke wani wahalallen ajiyar zuciya.
Na yi tafiya mai nisa amma ban yi cinikin ko ₦5 ba. Na nemi waje na zauna don in huta gajiya da na kwaso. Na tallafe kunci na ina bin bokitin kunun da kallo. Aƙalla na yi zaman mintuna 20 kafin na yi cinikin ₦200 na kuma yin ₦100. Har hantsi ya fito ba a ƙara saya ba. Hakan ya sa na tashi na ɗora kunun a kaina na fara bin gida-gida. Gida guda ne suka sai na 50. Cikin fargaba na nufi gida ganin rana ta fito ƙwal ta take. Da ƙyar nake iya ɗaga ƙafata saboda gajiyar da na yi lis. Tun daga nesa idanuwana suka hango mini wata shirgegiyar mota fake a ɗan nesa da gidanmu. Na limshe idanuna na buɗe don tabbatar da sahihancin abin da suke gano min. Sai da na kusa kafin na gane Amira ce da wani a tsaye a jikin mota suna fuskantar juna. Sun ƙura junansu idanu kamar za su cinye juna. Kai tsaye zuciyata ta fassara mini irin kallon da malamin littafin Alari ya faɗa mana, kallon da addini ya haramta. Gefe guda kuma kayan tallanta ne a kusa da ita. Jikina ya sanyi ƙalau ganin hatta sai da duk tulin wainar da tun fitowa ta a laula asuba sahura take tuya. Amatullah ta kira sunana yayin da nake gab da shiga cikin gidan. Na jiyo jikina a sanye, ta yi mini ishara da hannu akan na zo. Na isa wajenta tare da sallama ɗauke a bakina. Suka amsa, na gaishe shi ya amsa yana kallo na. Masoyi ga aminiyata ko ma na ce maka ‘yar uwata, sunanta Amatullah. Ya jinjina kansa. Masha Allah, sannan Amatullah. Kafin na amsa Amira ta riga na faɗin Amatullah ga Mansur wanda nake baki labarinsa. Na ɗago kaina ina satan kallonsa. Karab idanunmu suka sarkafe, na yi hanzarin janye nawa kafin na ce sannu da zuwa, aiko tana ta bani labarinka. Allah ya wanzar da alkhairi a cikin alaƙar ku. Amin ya Allah, da suka haɗa baki wajen amsawa kafin ya ce ya kuma kika dawo kunun naki bai ƙare ba. Na yi mantuwa ne na zo ɗauka. Na ji baki na ya furta ba tare da ya yi shawara da zuciyata ba. Amatullah kenan, ke dai akwai zurfin ciki, ba kya son kowa ya san halin da kike ciki. Na wurga Amira da ta yi zancen harara kafin na zarce da cewa kin gani ba na son doguwar magana sai kin shigo. Mansur na bakku lafiya. Ya washe baki har kunne ya zaro wasu kuɗi daga aljihunsa ya miƙa min. To ƙawarmu ga wannan a sai kayan kwalliya. A ana gode Allah ya ƙara arziki. Na furta ina juya na bar wajen dan na gaji da kallon da yake min. Na shige gida daidai sanda ake kiran sallah azahar. Da Umma muka fara yin karo za ta fita, gani na sa ta koma da baya tana ƙare min kallo. Me nake gani haka? Amatullah ya da haka kuma? Na sauke bokitin daga kaina na miƙa mata cinikin da nai ina ƙara da Umma an saya fa wallahi. Kin ga ma cinikin da nai. Ta fusge kuɗin tana ƙirga su kafin ta magana yaro ya sallama ya shigo da kayan tallar waina Amira. Umma ta bi robobin da kallo kuma ina da tabbacin ganin su wayan babu komai a ciki shi yafi komai jan hankalinta. Sahura ta fito daga ɗaki tana rangada guda. Allah kai ne abin godiya. Maraba da ke ‘yar arziki irin albarka. Har kin siyar kin dawo. Da ya fura cin sa'ilin da Amira take shigowa tana tafiya ɗaya bayan ɗaya tana tauna cingam da yake bada sautin ƙas ƙas. Umma ni ce fa ko kin manta alƙawarin da na yi miki ne? Ai waina ko ta 50,000 zaki min sai na sayar da ita. Ta ƙare zancen tana miƙa mata kuɗin ta ƙirga su a filin tsakar gida. Cas ta lale su. Lamarin da ya baƙanta ran mutane da yawa ciki har da ummata da take ta faman cika tana batsewa. Na tabbatar takaicin da ya zo mata har wuya ya mata tsayuwar ƙayar kifi a maƙoshi shi hana ta furta ko da baƙi ɗaya illa ƙofar da ta yi. Ta fice daga gidan. Ne kuma na bi ta da kallo har ta fice kafin na ɗauki bokitin na shiga ɗakinmu. Na cire hijabi na na fito ne a laula na koma ne sallah. Kan sallaya na zauna don na san yau kan babu batun zuwa Islamiyya tunda Umma ta sa ƙafa ta fice. Ba san lokacin da bacci ya sure ni ba sai da na soma jin ana bubbuga ni tare da kiran sunana. Na buɗe idanuna a hankali har suka yi tar akan fuska Amira da ke tsaye a gabana. Da ƙarfi ta miƙa da ni tsaye ta ja ni zuwa cikin uwar ɗakinmu. Na fusge hannuna ina mutsaka idona. Wani irin wulaƙanci ne haka Amira? Ina bacci na zaki zo ki tashe ni ki wani janyo ni ɗaki. To jarabu, ki yi haƙuri mana, taimako zaki min. Ba amsa mata ba na ja tsaki na zauna, na kafe ta da ido. Leda hannunta ta zazzage akan gadon Umma, ta ɗago dogayen riguna biyu. Ta yaya na zaɓa wadda ta fi kyau da tsaruwa zaki a cikin waɗannan? Mansur ne zai zo mu fita shan askirim. Ta ƙarƙare zancen tana wani limshe idanunta. A kufula na ce akan wannan ne zaki tashe ni ina bacci na? To ki saka duk wanda ya miki. Na miƙe zan fita ta riƙo hannuna. Ki tsaya mana. Haushinki nake ji ma fa in biki sani ba, amma duk da haka na zo neman shawararki. Na ware idanuna a kanta.
Haushin me? Me ne miki? Na ƙwace hannuna daga riƙon da ta yi min. Musamman na zaɓo ki kamar tumu. A yaran gidan nan gaba ɗaya ke kaɗai na ba dama ganin Mansur, amma kika zo kika wani haɗe rai. Har ya miki kyauta kika ƙi karɓa don wulaƙanci. To kuma aka ce dole in ya min kyauta sai na amsa? Na ga dai har addu'a na yi muku da fatan alkhairi. To me kike so bayan haka? A bar magana, ni dai yanzu ki duba min rigar da zan sa. Na wabce rigunan ina jujjuya su kafin na ce ki sa wannan shuɗin, za ta yi miki kyau sosai. Ta daka tsalle, haka Mansur ma ya ce da ya kawo min su. Kina nufin shi ya saya miki? Ta ɗaga mini gira guda, ƙwarai kuwa. Kafin in dawo daga mamakin da na faɗa ta kuma cewa bara na je na saka na dawo. Bata jira abin da zan ce ba ta karɓi rigar ta fice cikin zumuɗi da tsananin farin ciki. Mamaki ya hana ni motsa daga inda nake har sai da na je sallama Umma. Na fito ina mata sanin da zuwan da ta yi kunnen uwar shegu da ni. Na ɗauki hijabi na da na cire ina linkewa, na ce Umma ina kika je ne? Kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta ce min gidan malam mai laƙanin sa'a na je. Na dakata da abin da nake yi. Umma ke kuwa me kika je yi? Kuka na na kai gidan mutuwa. Na je na karɓo taimakon buɗewar ƙofar nasara akan sana'ata. Don ina da tabbacin sahura ma a nan ta karɓo nata laƙanin. Sakato na ina kallonta kamar doluwa. Sai da na ja dogon numfashi na fesar daga bakina kafin na samu damar sarrafa harshena da ya cika min baki ya kuma yi min nauyin ɗagawa. Umma wani irin laƙani ne kuwa? Akwai wanda ya isa ya baki abin da Allah bai baki ba? Me yasa ba za ki kwantar da hankalinki ba? Ko biki sana'a komai ba, ba za mu rasa ci da sha ba. Haka nan ba za mu tafi tsirara ba. To me yana tada hankali har kike ƙoƙarin faɗa cikin halaka? Kafin na rufe bakina ta sauke min marin da ya sa na ganin gilmawa bakin duhu a idanuna. Na yi tangal-tangal zan faɗi saboda gazawar ƙafafuwana. Sai da na da gaske kafin na iya riƙe kaina, na dafe kunci na ruwan ƙwalla na zubo min a kurmin idanuwana. Ke har kina da bakin magana akan wannan matsalar Amatullah? Bayan ke ce matsalar, ke ce sila da tushen shiga ta cikin koma wani irin damuwa ne? Me amfanin haihuwarki in ba za ki zage damtse wajen warkar min da raunin da yake ci min zuciya ba? Me amfanin haihuwarki idan har ba za ki kashe wutar da take ƙoƙarin ƙona min zuciyata ba? Kina ganin yadda Amira take yin komai wajen ganin ta faranta a mahaifiyarta. Ba ta taɓa mata jaura ta dawo mata da shi ba, face sai ta sayar da shi tas komai yawansa. Shin ke hakan bai ishe ki ishara ba? Ban da rashin zuciya irin naki, ko wani abu ba kya ji a zuciyarki game da ita? Ji ne kaina ya soma juyawa, jiri yana ƙoƙarin kai ni ƙasa. Ban taɓa zato da tsammanin haka Umma ta ɗauki wannan abin azimin ba. Na gaza cewa komai illa hawayen da suka soma gudun fanfalaki akan kunci na. Da kyar na furta Umma ki yi haƙuri. Na ƙare zancen cikin rauni da ya bayyana har a muryata, ina durƙushewa akan gwiwoyina na riƙo ƙafarta. Tsawon wasu mintuna bata ce da ni komai ba, sai da na cire tsammanin samun amsa daga gare ta kafin ta furta zancen da ya girgiza na ainin. Babu wani zaɓi Amatullah, dole ne ki amfani da wannan laƙanin. Gashi nan kamar yadda kike gani kwalli ne, sai kuma turare. A duk sanda zaki fita talla zaki saka ƙwallon a idanunki, turaren kuma zaki turara kayan tallan da su. Malam ya bani tabbacin matuƙar kika yi hakan, ko tallan 100,000 kika fita da shi sai ya ƙare tas kamar yadda wuta take cinye auduga cikin ƙiftare ido. Amatu idan kina da hankali da hangen nesa, yadda Amira ta zama cinye du kaɗai ma ya ishe ki ishara. Kuma hakan ya isa ya zaburar da ke, wanda ke da kanki zaki ce in je in nemo miki wannan laƙanin. Gaba ɗaya tunanina ya tsaya cak, bugun zuciyata ya tsananta, gaɓoɓin jikina suka yi sanyi, na kasa koda motsa su. Ina ji ina gani ta zare ƙafarta daga riƙon da na yi mata, ta bar ni nan yashi a wajen. Cikin rashin kuzari na tashi na yi sallar la'asar, na kwanta a inda na yi sallah, ina jin zazzaɓi mai zafi yana ƙoƙarin rufe ni. Shiga goma fita goma Umma bata ce da ni kanzil ba har aka yi kiran sallar magariba. A zaune na yi sallah, na ci gaba da zama a wajen na kafa kai da gwiwa ina karanto karatun Ƙur'ani a cikin zuciyata. Kamar a mafarki na jiyo muryar Umma a kusa da ni. Sautin da kunne na yake tantance mini shi ya tabbatar mini da a kusa da ni take zaune. Amatullah ta kira sunana cikin wata iriyar murya. Na amsa ba tare da na ɗago kaina ba. Hakan bai ɗaɗa ta da ƙasa ba, ta ci gaba da maganarta. Ki buɗe kunnenki ki kalli abubuwan da suke faruwa a duniyar zahiri. Me Amira ta fi ki da shi? Kyau, diri, sura, asali, zaƙin murya ko kuma sa'a ta fiki? A bayyane yake duk waɗannan abubuwan da na lissafo kin fi Amira su. Banda abu ɗaya shine sa'a. Kuma shi ma ai na yi alwashin sai kin fita shi. Murya a dasashe na ɗago kaina ina faɗin Umma, da kin fara nazari akan hanyar da Amira take bi wajen sayar da tallanta, domin shine gaba da komai.
Wallahi kin ji na rantse miki samari ne suke mata juye, kuma su suke bata maƙudan kuɗaɗen, har wayar da ke hannunta saurayi ne ya bata. Babu wata sa'a da take tare da ita. Hakikanin gaskiya kamun kai ne bata da shi. Kallon da ta kafe ni da shi ne ya tilasta mana mai da ƙwayoyin idanuna ƙasa, yana sauraron abin da take faɗi a zafafe, alama ta soma fusata kuma ta zo har wuya. Yau ina ganin ikon Allah, wai na zaune ya faɗi. Amatullah, har ke zaki zauna da ni kina gaya mana abin da ya dace na yi? ‘Yar iska, yarinya mara kunya. To ko karuwanci zaki sai kin kawo mini kuɗin tallan kununa, babu gara ban zago. Wallahi ba zan ƙara ɗauka asara ba, tunda na lura ba mutunci ne da ke ba. Shegiya mai matacciyar zuciya. Doye da zuciyata ta so ba ta haƙuri cikin ƙasƙantar da kai, baki na ya ƙi bani haɗin kai wajen furta abin da yake kan harshe na. Haka ta gama ta tashi ta shiga kicin. Na kasa motsawa daga wajen, gaba ɗaya na gaza gane abin da yake min daɗi cikin duniya. Ina jin sallama yaran da nake yi wa karatu a ƙofar ɗakinmu, amma na kasa amsa balle hana tashi na ji da me suka zo. Har Umma ta fito ta rarake su ta tarwatsa su. A haka Abba ya da ya same ni na yi jigum kamar majinyaciya. Babu nau'in tambayar da bai yi min ba, amma na ce da shi babu komai. Da ya matsa na ce kaina ne yake ciwo. A daren ya fita kemis zai karɓo min magani na sha sannan na kwanta. Haka ne ta juyi don bacci sam ya ƙaura ciwo idanuna. Suna nan ƙamas kamar na kifin da aka tsoma a cikin ruwan mai aka tsamo. Haka ne ta juyi har aka kira sallah a salatu. Na tashi da kyar saboda mutuwar da jikina yi, na gabatar da sallah a zaune. A ɗaki na ci gaba da zama saboda ruwan da aka soma yi kamar da bakin ƙwarya, wanda bai tsagaita ba sai ƙarfe 8 saura. A lokacin na yi ƙarfin hali na bayyano waje, na haɗa wuta wanda sai da na ci kwakwa kafin ta ruru, na ɗora Abba abincin kari. Kunu na dama, na ɗumama sauran tuwon dare na kai masa. Har zan tashi ya dakatar da ni, na koma na zauna kaina a ƙasa ina sauraron sa. Amatullah, tun daren jiya na lura da yanayin da kike ciki, tabbas akwai wani abu da yake faruwa. Shin menene? Ki sanar da ni ko meye, kar ki ƙoƙarin ɓoye min. Sai da na sauke goron numfashi kafin na samu zarafin cewa babu abin da yake faruwa Abba. Kamar da yadda na sanar da kai jiya ne, kaina ne yake min ciwo. Bayan haka babu komai. Ya kafe yanda ido yana min kallon da ya fi kama da na tuhuma. Duk da idanuwana suna ƙasa, amma tabbas jikina ya tabbatar mana da irin kallon da yake min. Shiru ya ratsa wajen kafin ya ci gaba da cewa bana so ki sa kanki a cikin damuwa Amatullah. Ki ƙara haƙuri akan wanda kike yi kuma na san ki da shi. Insha Allahu za ki ga riba hakan ko ba daɗe ko ba jima. Ai dole ka zaunar da ita a nan kana biya mata zancen banza da na wofi, har da cewa wai ta ƙara haƙuri. Ai dole ka ce ta yi haƙuri tunda cutar da ita nake yi ko kuma ka ga alamar ina gallaza mata. Ka taɓa shigowa gidan nan ka ganta a wulaƙance ko ka ga alamar yunwa ko kishi a tattare da ita? ‘Yar iska mai baƙin hali, ke kuma har da wani zama ki sadda kai ƙasa kina sauraron sa, shegiya munafuka. Tsam Abba ya miƙe akan ƙafafunsa. Ya yi taku uku ya isa dab da Umma, ya nuna ta da ɗan yatsa manuniya yana faɗin Hafsatu, kar ki ƙara cewa yarinyar nan ‘yar iska balle ki gangancin sheganta ta. Ki kiyaye ranar da zaki kai ni bango. Na fara gajiya da halinki fa. Manira, ban ga dalilin da zaka zaunar da ‘yata kana aibata ni a gabanta ba, kuma in zuba idanu in yi shiru. Wallahi kayi tsararo. Cike da takaici Abba yake jinjina kansa. Hafsatu, ki kiyaye harshenki. Manzon Allah ya ce kuffa alaika haza. Ku kiyaye wannan a gare ku. Ki dinga tauna magana kafin ki furta, domin masu iya magana sun ce magana zarar bunu ce, in har ta fito ba a mai da ita. Ya sassauta aman muryarsa kafin ya ci gaba da magana. Ina roƙonki ki zubar da waɗannan halayen naki, ki zo mu zauna mu ba 'yar mu tilo ɗaya tarbiyyar da ta dace. Na yi muku alƙawarin baku kula daidai ƙarfi na samun aljihuna. Dariyar da Umma ta ne ya sa Abba dakata ba don ya gama bayyana takaicin da yake cikin ransa ba. Alamar ƙarfi ai tana ga mai ƙiba Maniru. Na tabbatar ko zuciyar da ke da shi a ƙirjinka ba ta yarda da zancen da bakinka ya furta ba. Yanzu kai ko wani ne ya tare ka a hanya ya ce kai Maniru za ka iya ɗaukar ɗawainiyar iyalinka sai ka yarda? A aikinka na malintan ne za ka ɗauki nauyinmu? Shekarunmu nawa tare, amma har yanzu ko gidan kanka baka mallaka ba. Banda keke me kake da shi a duniya? Ni kuwa nake da abubuwa da yawa, dan da na rayu da imani da kuma ƙaunar ma'aikinmu. Ina da lafiya da zan fita na nemi halal. Ban taɓa aikata wani abin alfasha ba. Ba na so muna musayar yawu da ke a gaban Amatullah, don haka wani mataki ne na lalata mata tarbiyya. Tsaki ta buga ta koma ɗaki ta bar shi nan a tsaye. Hularsa Abba ya ɗauka zai fita, na yi saurin cewa Abba abinci fa. Ba tare da ya kalle ni bai furta lokaci ya riga ya ƙure, zan tafi kan latti. Yana faɗin hakan ya fice, ya binne zaune cikin tarin damuwa da ta yi wa zuciyata katutu.
To ke kuma munafuka, ai sai ki tashi ki tattare ɗakin kafin na gama dama kunun ki fita da shi. Yarinya kamar ƴar gaba da Fatiya. Tunda na haife ki ban huta ba har yanzu. Oh, ni kam ina ganin takaicin haihuwa. Da ya magana tana ficewa daga ɗakin. Dole na tashi na tattare falon, kana na koma na gyara ɗakin cikin rashin kuzari. Wanka kawai ne na kora kokon da na dama a Abba, wanda shi bai sha ba ya fita. Na fito waje na tarar da Umma zaune ta kammala komai na kunu. Umma, na fito. Ta ɗago kai ta ƙare min kallo kafin ta miƙe ta ja hannuna muka koma falo. Ta shiga ɗaki ta fito. Ta miƙa min ƙwallon. Gashi, karɓi ki sa a idanunki. Sannan ga can garwashin wuta ki ɗauko ki yi turare da shi.
Ta. To fa Umma ta faɗa wan chance. Lallai lallai ta samu wani ɗan damfaran malamin da zai dinga karɓe ɗan cinikin ma idan an yi. Oh, ke ko Amatullah, Allah ya baki uwa. To ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.